Inda mutum zai kisan kai a Najeriya, bisa dokan da Najeriya ta tsara nake gaya muku a yanzu haka, inda mutum zai kisan kai, to matakin farko shine a kama shi a kai shi magistrate, suna ce mashi court of first instance. Matakin farko, aikin kotun magistrate ba shine yanke hukuncin kisan kai ba, shine tabbatar da cewa wannan case din na kisan kai ne ko ba na kisan kai ba. Domin yana iya zama ba ya zama ba na kisan kai ba, sai kotu ta kore shi a matsayin ba ma case din kisan kai ba. Idan ko ya zama case din kisan kai ne, to sai a kai high court. Mataki na biyu kenan. High court zai fara jin case din ne tun daga farko, ba zai dora akan na magistrate ba ne, sai an kawo masa dukkanin shaidu da suka shaida kisan kan nan da dukkan abubuwan da za a gabatar ma kotu. Idan high court suka ga cewa lalle mutumin ya kisan kai, sai su ce lalle an same shi da hukuncin kisan kai, sai a zartar masa da hukunci cewa hukuncinsa shine a kashe shi ta hanyar ratayewa. Mataki na biyu kenan. Sannan sai shi mutumin nan ko ba da galihu, bisa ka'ida dole a je appeal, high court, a federal court of appeal. Sai an je court of appeal ya an ɗauka ƙara, ko ba da galihu dole a yi mishi wannan. Dole ne gwamnati sama mishi lauyan da zai kare shi a court of appeal. In an je court of appeal, ita ba za ta zo ta sake case din ba ne, za ta duba abin da high court ta yi ne, ta ga cewa eh, yayi daidai, sai ta zartar. Mataki na uku ke. Sai a je mataki na huɗu, shine Supreme Court, babban kotun ƙasa. Kuma ko mutum baya da galihu, ko min talakancinsa, haƙƙinsa ne case ɗinsa sai ya kai Supreme Court. Supreme Court mataki na nawa kenan? Na huɗu kenan. To in Supreme Court ta duba ta ga cewa lalle tabbas ya yi kisan kai, kun ba wani makawa kashe sa, sai ta zartar. In ta zartar, sai a dawo da case ɗin wajen gwamnan jihar da aka yi kisan kai. Wannan yana ga muku dokansu ne, haka suka haka yake a rubuce. In an dawo da shi gaban gwamna, to gwamna yana da wa'insu wani kwamiti. Kowane gwamna yana da kwamiti, ana ce masu Committee on Prerogative of Mercy, wanda za su ba shi shawara kan koye afuwa. Wannan galiban su tsofaffin alƙalai ne da fitattun malamai. Kamar a nan jiha din akwai manyan malamai da suke ciki da fitattun alƙalai, kowace jiha kuma hakan ne. Su wa'annan galiban su tsofaffi ne, ba wai yara ne wanda suka yi alƙalanci ko suka yi shugabancin ƙasa ko suka za su haɗu su shawarta su a kawo case ɗin abi su ga cewa ko akwai yiwuwan a yi ma wannan mai kisan kai ɗin afuwa. Idan suka lura cewa ana iya mishi afuwa wani lokaci akan cewa ya sami taɓin hankali ma a saboda abin da ya faru da shi, na'am, ya kisan kai ne amma yanzu ya zautu, ko ya sami rashin lafiya, ko kuma ya zama abin tausayi ta wata hanya, sai su ce suna ganin wannan, suna kira ga gwamna ya yafe ma. Idan ko mutumin nan wani mai busasshen zuciya ne, alal misali a ce lalle ma da ya kashe din ma ya gunduwa gunduwa ne ma ya gasa hantan ya ci misali, ta ce kaka kaka, wannan ba batun a yafe masa, a kashe shi kawai. Sai su ba gwamna shawara a kashe shi. Mataki na nawa kenan? Na shida kenan ko? To idan gwamna yadda zai kashe shi, zai sa hannu a warrant na kisa, sannan a je a kai ma babban alkalin jiha, sannan ya sa wasu kaya na musamman, wasu baƙaƙen kaya, ya je gidan kurkuku inda ake tsare da mutum, a fito da shi da takarda rubutacciya fankaceciya, ya karanta masa cewa gashi kai ne ka kashe wane, kuma ya tabbata doka ta same ka lalle wannan kisan kai, kuma an zartar maka da wannan ukuba na kashe ka saboda laifin da kai ne, ba mu ne muka kashe ba, kai ka kashe kanka. Sai a kawo ma joji ruwa ya wanke hannu, ba ruwa na, ba ni da kashe ka ba. Wannan haka ake yanzu. Sai an karanta mai, sannan kuma a ce masa to yanzu kaga zaka mutu, kana da wani abin da zaka faɗa, ya faɗa. Sannan a bashi dama ya alwala ya sallah in musulmi ne, ko kuma dama limami man akwai wani sai ce mashi chaplain a gidan kurkuku, da na kirista da na musulmi, sai ya zo ya mishi addu'a. In kirista ne zo da Bible din shi, to yanzu kuma gashi zaka je wajen uban ka, riga ka saba mishi, to ya wannan uba mai tausayi ga danka ya yi abin da bata kamata ba, gashi kuma yanzu. Sannan ya gama, in kuma musulmi ne ya ce masa Allah ya rahamshe ka, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasul, ya alwala ya sallar ka bai ce ka ce faɗa bayan ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan a rafi. Wannan mataki ne wajen mataki 10, amma yanzu dan sanda sai ya alo garam ya harba. Wannan bisa dokan su kenan nake ga muku ba, amma dokan Allah fa, dokan Allah ba hukuma take da haƙƙi. Wanda aka kashe yana da magada, eh, me kuka ce? Ga wanda wannan an same shi da laifin ya kashe muku wane na kun yafe mashi a sake shi, ko ko ya biya ku diya, ko ko a kashe shi. In suka ce mun yafe mashi, shikenan, hukuma ba ta da wani aikin da ta ɗauke wani mataki. Sai dai fa idan kisan ya zama fasadi fil ard ne, akwai wani kisa da ake ce mashi fasadi fil ard, ko iyalan mamaci sun yafe, to hukuma ba ta yafe ba, zo za ta kashe mutum. Kamar a ce da ya kashe mutumin ya gasa naman ne ya ci, ko ya yi tsafi ne, to wannan ko iyalan mamacin sun yafe, hukuma ba bai kamata ta yafe ba.
Tambaya: shin wace doka ce jami'an 'yan sanda da na sojojin Najeriya suke karewa ko kuma suke bi da ta halatta musu bindige duk wanda suka so a duk lokacin da suka so?
Amma shi ɗan sanda ko ba shi da iko ya zama mai tuhuma, ya zama shine kotu, ya zama shine mai zartarwa. Shi nasa tuhuma.
Fassara doka ba. Amma kun ga wannan sai aka ɗauko mutum, sai a ce ai yana da ƙirar garam, an harbe shi, an gama. Waye ce suna da ikon zartar da hukunci? Hatta shi mai iko yanzu ba su abin shi ma wanda shi gwamna ya ɗauka ko shugaban ƙasa ya ɗauka, yana iya cewa je a kashe mutum. Ba shi da wannan a rubutaccen dokan da ya rantse zai yi, wanda a ranar rantsuwan ma sai da suka rantsar da shi akan cewa zai dealing da mutane bisa adalci, ba tare da la'akari da irin aƙidansu ba, kuma zai yi wannan ne bisa doka. Da Ingilishi ya yi cewa zai abin nan, akwai kalmar "justice to all manners of people irrespective of their faith according to law". Yana cikin kalmomin da ya rantse da Alkur'ani zai wannan. A ji a ɗan bara mutum harsashi ba according to law ba ne, ko ran wane ne. Ba wata doka ta ce a ji a ɗan bara mutum harsashi, ko wani shugaban ƙasa ya ba da umarni ya ce ya ji a ɗan bara ma wani harsashi. Kisan kai suka yi suma, ba doka ba ne. Saboda haka in kai gwamna ne ko kai shugaban ƙasa ne ko kai kwamandan soja ne ko kuma kai kwamandan 'yan sanda ne, ka ba da umarni aka bindige wani, kayi kisan kai ne. Ba ka yi doka ba, ka bi doka ba, kisan kai kai. Kuma kar mutum ya ɗauka kisan kai sassauƙan abu ne. A wani hadisi kursi aka ce shi Allah ta'ala ke cewa za a tambaye ni, in ji Allah, a ce da a kashe mutum ɗaya, mutum kuma ya ce shi mana mutum, bai ce mumini ba, mutum, da a kashe mutum ɗaya da a rubda sama da saman bakwai zuwa ƙasa ba mutum, da ya ce Allah ya ce da za a tambaye ni wanne ne zan yadda a yi, da sai in ce gara a rusa sama da ƙasa har saman bakwai da a kashe min mutum ɗaya, domin mutum na yi shi na kuma zartar da cewa ba zan, in an kashe shi ba zan dawo da shi ba sai tashin kiyama. Shi ko ita ko wannan duniyar da kun faya kun ta riga ban yi ban zartar da wani, in an rusa zan mai da ta. Kuma manzo Allah ya dubi Ka'aba ya ce da ita ma azamaki, wato ya girman ki yake wannan Ka'aba, Allah ya girmama ki, amma ran mumini ɗaya ya fi ki. Yanzu da za a tambaye ka da a kashe musulmi guda ɗaya da a rubda Ka'aba, wanne fi sauƙi? Sai ka ce ga a rubda Ka'aba, domin rubda Ka'aba za a iya maidawa, amma ban da ran mumini. Kuma yana cewa wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa jahannama zai dawwama a ciki, kuma Allah ya yi fushi da shi, kuma ya mishi tanadin babban azaba. Abinda muka bayyana babban azaba ɗin nan, hatta ma bayan jahannama din akwai wani ƙari, tun da yawa a yi mana fajza'uhu jahannama, sai ce kuma wa'adda lahu azaban azima. Ai kaga birbishin ma jahannama din. Hawa kashe mutum ba ƙaramin abu ba ne, kuma ko bisa al'ada mutanen mu sun ɗauki wani, suna da wani abu. Wannan kamar sanannen abu ne cewa duk wanda ya kisan kai baya gamawa lafiya. Ina koyarwa a wani ƙauye, ina malam makaranta, akwai wani mutum ba mu san shi ba, su na manta da sunan su suke ce mishi su mutanen ƙauye. Ya dai zo ƙauye ne, ba mutumin garin ba, ba san inda ya fito ba, wani sharɓeɓe kuwa. A cikin malaman da muke koyarwa da su ma akwai wasu mata guda biyu, ɗaya tana cewa gaskiya gashi ko kyakkyawa, amma kamar dai kan shi ya kwanci, baya magana da kowa. Su kira sunan da mutanen ƙauyen suke ce na manta, sai an kira shi da sai dan ya dube ka, sai dan yi murmushi sai ya wuce, baya magana da kowa. Sai ranan sai headmaster ya ce min ya ji yana cewa mu muka kashe mutumin nan, mu muka kashe shi. Suka ce to ashe kisan kai a wani wuri. Ko hargitsin da aka yi na nan lokacin hargidan 66 ɗin nan, aka yi ta kashe-kashe na kabilanci. To duk wanda suka yi musharaka a kashe-kashen ba su gama lafiya ba, wanda idanunmu ya gani. Akwai wani yana ban labarin wani wanda ake buge mishi mutane yana yankawa, wai har ya latsa jinin ya haɗe, wai maganin kada jini ya bi shi. Ya yanka mutum biyar. Sai na ce nike tambaya wani ce ka san mutum? Ya ce na ya san shi, tsohon ma'aikacin railway ne. Ya ce ne ya ce ya na tambaye shi ya kaga ya kare, ce lalle bai gama lafiya ba. Ko jinin wane ne kuwa?
Wannan wanda suka kashe Inyamurai ne, ba mu ga sun gama lafiya ba. To mu san inda ainihin ya zama sassauƙan abu ga mutum yanzu ya zama yana da awon ai kisan kai ba. Har ma yanzu salon wa'azin wasu ne a masallatai suna ta halatta jini, suna cewa ka kashe. Addinin shaidan. Lalle wannan ba addinin da manzo Allah ya zo da shi ba ne. Kisan kai mummunan abu ne,